أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa barka da wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar yinin Juma'a, wanda muke kimanin 7 ko 8 jama'a ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443. Kuma wannan shine yammaci da ya dace da 10 ga watan 12 shekara ta 2021. Muna ma 'yan uwa barka da haɗuwa a wannan darasi namu mai albarka da muke karatun wannan littafi mai suna Talkhis Sifati Salatin Nabi min Takbiri ila Taslimi ka annaka taraha, wallafan babban malami Fadilatul Muhaddith Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa da rahma. Idan al'umma ba a manta ba, a 'yan darussanmu da suka gabata mun yi darasi ne akan yadda ake ruku'i da kuma addu'an da ake karantawa a ruku'i da kuma wajabcin yin ruku'i da yadda ake yin sa da yadda ya kamata mutum ya miƙar da gadon bayansa, sannan da addu'an da ya kamata mutum ya karanta a cikin ruku'i. Sannan malam ya kawo mana gaɓoɓin da ya kamata mutum ya daidaita su a lokacin da yake ruku'i, ba don komai ba sai don nuna mana mahimmancin cewa sallah ita ce babban ibada a dukkan ibadojin da Allah ta'ala ya ɗaura mana. Wannan dalilin ta sa Allah ya sanya sallah a matsayin rukuni na biyu a cikin rukunin musulunci, wanda tauhidi, shahadataini, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah shine da farko. To kaga sai sallah kenan. Ashe sallah ita ce abu na farko da za a fara mabawa hisabi a kansa a dukkan ayyukansa. To sai sa malam ya tsaya tsayin daka yana mana bayani domin mu fahimci abin da ya shafi yadda ake ita wannan sallah din, kuma sallan ya zama musulmi ya yi ta a bisa karantarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin kar ku manta 'yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ma'ana ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. To kaga abin tambaya shine, ya manzon Allah yake sallah? To kaga shine muke karanta waɗannan littafai, domin littafai ne wanda aka tsara su aka rubuta su ba don bayanin komai ba sai don bayanin yadda fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama yake sallah. Mun karanto bayanai masu yawa a cikin wannan littafi, wanda darasinmu na ƙarshe shine ruku'i da yadda ake ruku'i da abubuwan da suka shafi ruku'i da kuma wato addu'an da ya kamata mutum ya faɗa bayan ya ɗago daga ruku'i, da kuma Addu'an da mutum zai yi a cikin ruku'insa, wannan duk mun karanta su. Kenan kaga a cikin ruku'i ana son ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, aƙalla sau uku. Idan ka ƙara cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, babu laifi. To amma abinda riwaya yafi inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama kawai shine ka ce subhana rabbiyal azim kawai, sai ka faɗa sau uku. Idan ka faɗa sau ɗaya yayi daidai, idan ka faɗa sau uku to cikan kamala kenan, haka ake buƙata. Sannan gadon bayan ka ya zama ya miƙe sosai. A wancan darussa namu gaba ɗaya duk mun yi wannan bayani insha Allah. Sannan ana son ka ɗauki hannayenka ka shimfiɗa su akan gwiwowinka, ya zama ya miƙe sosai. Sannan hannayen kar ka buɗe shi haka, ta yadda zai zama wanda ke damanka ko wanda ke hagunka a cikin sahu ya zama ka takura shi. To duka ba a buƙatan wannan. Sannan ba a buƙatan idan mutum ya ruku'i ya dukar da kansa. Kaga wani in ya ruku'i zai dukar da kansa haka, to kaga bayan mutum ba zai miƙe ba. Akwai wanda kuma idan ya ruku'i sai ya ɗaga kansa haka, shi ma kaga bayan mutum ba zai miƙe ba. Ana buƙatan ka sa bayan ne haka daidai wa daida, baka ɗaga shi haka ba, baka kwantar da shi ƙasa haka ba, a'a, ka miƙar da shi. Shine malamai suka ce kamar za a ɗauko ƙwarya a ɗaura a gadon bayanka, kaga idan bayanka ya miƙe wannan ƙwarya ba zai faɗi ba. Ko kuma a ɗauko ƙwai kamar yadda malaman fiƙh suka kawo, a ɗauko ƙwai a sa a gadon bayanka ba tare da ƙwan ya faɗi ƙasa ba, to kaga ruku'inka ya cika kenan. Allah ta'ala ka ba mu sa'a. Sannan ƴan uwa, mun ji cewa addu'an da ake yi yayin ɗagowa daga ruku'i shine a lokacin da kai ruku'i to shikenan zaka ce sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida. Wannan ita ce addu'an da ake yi a lokacin ɗagowa daga ruku'i. Liman zai yi, mamuma za su yi, kowa da kowa ma zai yi. Sannan lokacin da ka ɗago ka tsaya cik, to sai kai addu'an ɗagowa daga ruku'i. Ma'ana addu'an bayan ɗagowa daga ruku'i shine rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wannan kaga shine addu'an da ake bayan an ɗago daga ruku'i. In ba a manta ba ƴan uwa, malam ya kawo mana salo guda uku cikin addu'an da ake bayan an ɗago daga ruku'i. Na ɗaya, rabbana walakal hamdu. Na biyu, Allahumma rabbana lakal hamdu. Na uku, Allahumma rabbana walakal hamdu. Kaji su gasu guda uku. Wannan duka ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan ƴan uwa, ana son idan mutum ya yi ruku'i ya yawaita girmama Ubangiji ta'ala a cikin ruku'insa, domin haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa, ya ce fa amma ruku fa'azzimu fihi rabb. Ruku'i ku yawaita girmama Allah, ku yawaita tasbihi, ku yawaita faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda shine abin da ake buƙata. Yace wa amma sujud, to shi kuma sujada fajtahidu fi du'a, ku yawaita addu'a, ku dage, ku himmatu wajen yawaita roƙon Allah akan dukkan bukatunku. Fa qaminun ay yustajaba lakum, tabbas Allah zai anshi addu'anku. Allah ka amsa mana. Saboda haka ‘yan uwa, yau gaban mu za mu tashi gaba ta bakwai a cikin wannan littafi mai albarka, na da taken as-sujudu, wato sujada. Menene sujada? Shine ɗan adam idan ya zo sallah ya sanya goshinsa akan ƙasa haɗe da hancinsa, sannan yana mai tafiyar da gaɓoɓi guda shida bayan goshinsa da hancinsa. Kenan kaga ashe ana sujada ne a gaɓoɓi guda bakwai kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin ambata mana haka, wanda za mu zo mu ji a cikin karatu insha Allahu ta'ala. Kaga gaba na ɗaya kamar yadda na faɗa shine goshi, ko kuma ka ce kai. A cikin kai akwai goshi haɗe da hanci. Kenan ashe kaga idan kai sujada to dole ka tabbatar cewa goshinka da hancinka ya tafi ƙasa. Akwai wanda zaka ga goshin kawai zai ije, to wallahi wannan sujada naka bai cika ba ya kai dan uwana. Ashe ana buƙatan ka haɗa goshinka ne da kuma hancinka ka sa su a ƙasa, kaga ɗaya kenan. Sannan na biyu, tafukan hannunka su ma su daidaita a ƙasa, kaga ya zama gaɓoɓi uku kenan. Kaga sai ka ce goshi da hanci ɗaya, tafukan hannu biyu, kaga dama Ɗaya, hagu biyu, kaga an samu biyu. In ka haɗa goshi da hanci, kaga an samu uku, gaɓoɓi huɗu, uku kenan. Sannan sai gwiwowinka guda biyu, gwiwar dama da gwiwar hagu, kaga an samu huɗu, biyar, an samu gaɓoɓi guda biyar. To sannan sai 'yan yatsunka guda biyu, ko kuma ka ce ƙafafunka, farkon ƙafa, ko kuma mu ce 'yan yatsun ƙafa a ɗaraful kadamai, 'yan yatsun ƙafa guda biyu, kaga dama akwai ɗaya, hagu akwai ɗaya. To kaga in ka haɗa kana da guda biyar, kaga sai ka sa haɗa da na shida da kuma bakwai, sai ya zama me? Kaga duka guda bakwai kenan. To waɗannan su ne gaɓoɓi guda bakwai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi mana umarni mu yi sujada da su a duk lokacin da muka zo sallah. Kaga waɗannan su ne gaɓoɓin sujada. To sai sa sai malaman tauhidi suka ce waɗannan gaɓoɓin to bai halatta a karyar da su, a juyar da su ga wani ba cikin mutane. A'a, Allah kaɗai ake juya musu waɗannan gaɓoɓin. Kenan kaga ashe sai wannan ya kawo ka matsalan da al'umma ke kira da durƙuso. Kaga irin durƙuso ɗin nan zaka ga kamar dukawa ne. Wani lokacin ma zaka ga wani, wasu kabilun ma idan za su yi gaisuwa sai kaga mutum ya kwanta ya baje a ƙasa, ya yi flat haka. Kaga wannan duka al'ada ne, ba yi da kyau. Ko kuma mutum ya durƙusa haka, ko kuma a waye gari mutum ma ya kai goshinsa ƙasa. Ka gani akwai waɗanda suka sa goshinsu a ƙasa ba don komai ba, don su gaishe da malaminsu. To kaga wannan ya bai dace ba kwata-kwata. Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ma'ana wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. Daga cikin ayoyin Allah akwai dare da yini, akwai rana da wata. Sai Allah ya ce la tasjudu lishamsi, kad ku yadda ku yi sujada ga rana, wala lil qamari, kuma kad ku sujada ga wata. Wasjudu lillah, ku yi sujada ga Allah shi kadai, in kuntum iyyahu ta'budun, in har da gaske Allah shi kadai kuke bautata mawa. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Ashe kaga irin wannan durkuso da muke yi, to gaskiyar magana bai dace ba, ya saba wa karantarwa ta shari'a. Ya ƴan uwa masu girma, shi kalmar sujada a wani lokacin ma a cikin Alkur'ani yana zuwa da ma'anan al'inhina, wato dukar da kai. Za mu fahimci wannan a kissan Banu Isra'ila a cikin Bakara da Allah ta'ala ya kawo mana labarinsu, tun daga inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da cewa wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, har zuwa inda Allah ta'ala ya ce wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya. Tunda lokacin da muka ce da Banu Isra'ilawa ku shiga wannan gari, wato shine Baitul Maqdis. Allah ta'ala ya ce fakulu minha ragadan, wato ku ci daga abin da muka azurta ku da shi a wadace a yalwace. Wadkhulul baba sujjada, ku shiga kofan garin kuna masu dukar da kai. Kaga a nan sujjada, sai Allah ya kawo sujjada da ma'anan me? Al-inhina, wato dukar da kai. Yanzu da zaka tsaya haka kawai sai ka dukar da kanka, to a wannan wajen kayi sujada kenan. Ashe kaga sujada na zuwa da ma'anan dukar da kai. Sannan abu na biyu, za mu fahimci haka kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Na'am, lokacin da Allah ya ɗaukaka shi ya zama hamshakin minista a ƙasar Misra, wanda a wannan lokacin bayan makirci da kisisina da damuwa da kunci da 'yan uwansa suka jefa shi, Allah ya fitar da shi, ya ɗaukaka shi, ya ba shi daraja. Bayan ya samu mulki, bayan an ba shi minista, ya zama babban mutum a ƙasar Misra. To shikenan sai iyayensa suka zo ainihin wato gaishe shi, suka zo ganawa da shi. Bayan ya yi dubara ya riƙe ɗan uwansa Bunyamin, kamar yadda malaman tafsiri suka kawo. To sai Allah ya kawo mana labarin ya ce wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha, har zuwa dai ƙarshen aya. Wato gaba kawai a ciki shine lokacin da iyayen nasa suka zo da babansa da mamansa, shikenan wa rafa'a abawaihi alal arshi, sai ya ɗaukaka iyayen nasa guda biyu, ya ce su hau kan gadon sarauta su zauna.
Wa kharru lahu sujjada, su kuma da ya ɗaukaka su a wannan matsayin sai suka dukar da kai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kenan kaga sun dukar da kai. Wasu kuma sun ce a'a, sai suka faɗi suka gaishe da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To kaga ashe su a tsarin shari'ansu kaga kenan haka ya halatta. To amma mu a tsarin shari'anmu kaga bai halatta ba ka faɗi ka gaida mutum, domin wannan kamar bauta ne ga wani wanda ba Allah ba. Allah ta'ala ka ganar da mu. Hujjar mu ta ƙarshe shine Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Jinni: wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Wa annal masajida, dukkan masallatai. To kaga in ka fassara da masajid, jam'u masjid kenan. Masjid ya zama makanin sala, wajen da ake sallah, wajen da ake ibada. To idan kuma ka ce wa annal masajida, masjid daga ainihin sajada ne, yin sujada. To kaga kenan sai ya zama ana nufin masjid a nan ko masajida bi ma'ana mawadi as-sujud, inda ake yin sujada. To kaga sai ya zama kenan wa annal masajida lillah, dukkan gaɓoɓin sujudu gaba ɗaya da muka ambata a cikin hadisi a yanzu, goshi da hanci ɗaya, hannaye biyu, gwiwa guda biyu, tafin bai miƙe ɗan yatsun kafa guda biyu, kaga bakwai. To lillahi, gaba ɗaya mallakan Allah ne. Dan haka fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku karyar da su ga wani sai ga Allah shi kaɗai. Allah ta'ala ya samu dace. Ina fata jama'a an gane. Kenan kaga ashe durƙuso gaskiya bayi da kyau, Allah kaɗai ake duka mawa. Allah ta'ala ka samu dace. Malam ya ce a gaba ta 76, thumma yaqulu, sannan sai mutum ya ce Allahu akbar, Allah mai girma, wujuban, wannan wajibi ne. Kenan lokacin da aka ƙare ruku'i gaba ɗaya, to yanzu kaga za a tafi sujada, to ana buƙatar ka ce Allahu akbar. Kada a manta da kaifiya da style da muka yi bayani yadda ya kamata mutum ya yi a lokacin kabbara ɗin, ko dai ka ɗaga hannayenka har zuwa manki baika, daura da kafaɗinka, ko kuma ka tsaga shi har zuwa uzunaika, daura da kunnuwanka. Kaga haka kenan, sai ka ce Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma kai haka saitin kafaɗinka ka ce Allahu akbar. Kaga duk wanda ka yi wannan yayi.